Komai zai zo ƙarshe. Inda mun samu bayanai akan wanda suka kama su, mun maka alƙawarin insha Allah za su dawo gida. In Allah ya yarda ba abin da zai same su. Yanzu da kake yunƙurin cewa za ka ba su kuɗi, to in ka ba su kuɗi, su kuma sauran da aka kama an ba su da kuɗin da za su biya su fa. Kawai ni abin da zan gaya maka Alhaji shine ka bar mu mu aikin mu.
To, ainihin tashin hankali na shine kada su zo su yi musu illa. Musamman ma yanda suka san cewar 'yan sanda sun san da maganar nan. Komai na iya faruwa. Taimaka min don Allah.
Kaga Alhaji, ba abin da zai same su.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore majiga.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Eh, abokina. Ya me jikin?
Wallahi jiki da sauƙi, alhamdulillah.
Sorry. Ya kuma wa'annan mutanen sun kira?
To, ɗazu dai wayar tana kashe, amma yanzu na karɓo caji na kunna, ina ta jiran kiransu ne har yanzu.
Sorry ba.
Ga kuma Umar a kwance ba lafiya.
Sorry abokina. Allah zai bata da sauƙi da yadda Allah. Allah ya kiyaye. Da abinci mu je a ba ta ta ɗan ci da Allah. Ya haƙuri. Ba kuma wannan da Allah ba yawa. Abokina dan ko ɗan wani wannan ne a ɗan. Sorry ba. Ku je na ɗan duba ta sai na.
Duk tsananin wuya.
Sannu mama. Sai mama tana jin jiki ba Ahmad. Allah ya bayyana Amira.
Amin amin.
Kamar wayanka ake kira ba. Ahmad.
Salamu alaikum. Sabuwar namban ce ta ma yanki.
Kai? Wannan dan iskan yayan naki yana so ya rena min hankali. Anya yana so ki bar gurin nan kuwa? Kira biyu ne masa fa. Har yanzu bai ɗauka ba don ubansa.
Duniya labari abin faɗa.
Ke? Ni yake ma wannan kallon? Eh? Kina hauka ne? Tabbas.
Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na ‘yan uwantaka ba a da kushe.
Assalamu alaikum. Oyoyo! Mummy, mun yi waya da ke ba shine biki gaya min zaki dawo ba?
Ba gashi yanzu na baki mamaki ba?
Kai mommy, sanda zuwa.
Kin ga tsaraba ki tana nan a ciki, na zo miki da
Da gaske?
Hakan yayi daidai. Eh, zan zo insha Allah. Ku jira ni kawai, ba damuwa. A gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Ga labaran daki-daki, mai karantawa Kabiru Abubakar. A yau ne kotu ta yanke ma wasu matasa uku hukuncin kisa ta hanyar rataya sakamakon yi wa wata yarinya mai suna Salma fyaɗe da kashe ta. A yau ne kotu ta wanke wani matashi mai suna Ahmad Abdullahi sakamakon zargin shi da ake shi aikata wannan laifi. Bayan kotu ta
Wai duniyar nan ina za ta da mu? A ce a halin da ake ciki yanzu manya fyaɗe, yara fyaɗe, ƙananan yara ma fyaɗe, dubi waɗannan. Ya za a yi Allah bai dinga jaraban mu da alloba iri-iri ba? Ni da har ina so in fita ma, wallahi wannan abin ya kashe min jiki.
To ya za a yi? Abin ya riga kamar ya so ya fi ƙarfin.
Ke kuma zirga-zirgar me kike haka?
Daddy, kaga momi ne ta kawo min tsarabar sarƙa na je na ɗauko.
Tsaro ne sake taɓarɓarewa take yi a arewacin ƙasar nan, a inda 'yan garkuwa da mutane sai ƙara ƙarfi suke wajen tada wa al'umma hankali, wanda mun samu labarin cewa yanzu haka iyalin mataimakin tsohon gwamnan garin nan da babban 'yarsa yau kwana 2 kenan a hannun 'yan ta'adda, wanda suka buƙaci sai an ba su kuɗi naira miliyan 30.
Gaskiya na ji daɗi tunda yanzu an taɓa nasu. Yanzu za ku ga irin ƙwaƙƙwaran matakin da za su ɗauka kan wannan abin tunda an taɓo nasu.
Magana ka gaskiya ne, Malam Musa. Duk irin talakawan da ake kamawa ake kashewa, gwamnati ta yi shiru ba ce komai akai ba. Amma yanzu za ka ga sun yi magana akan wannan.
Ai, lalle wa'annan mutanen sun cika sun batse. Sace matar tsohon mataimakin gwamna ba ƙaramin aiki ba ne a garin nan. Wanda za su sha kaya ɗan alaji. Nuna ma ni.
Kuma har yanzu sun ki faɗan nawa ma da a ba su. Saboda suna son sai sun ja aji tukunna sannan su faɗi wasu maƙudan kuɗi, kuma na san da a ɗauka a ba su.
Duniya labari.
Hai kai baka sani ba, na fahimci baka damu kai wasa da aikinmu ko? Za mu daina waya da kai har na tsawon sati 3.
Na damu da rayuwarsu mana. Eh? Zo a kawo muku kuɗin ba, amma har yanzu ba ku yi magana ba.
To me yasa kai wasa da aikinmu? Har ka bari aka buga labarin a gidan da a labaran duniya har da jaridu.
Da gidan rediyo, kana she ba mu sani ba ne? Ai da abin da ake yi mun san komai, muna jin komai, kaji ko? Wallahi tallahi ba ni na faɗa musu ba. Ni ma ban san inda suka samu labarin ba, Allah.
Hai baraka ji. Wannan tamkar kana ma iyalanka barazanan mutuwa ne.
Saboda da zaran ka bari muka ji motsin 'yan sanda.
To da iyalanka za mu fara yi, ka dai ji ko?
Yanzu dai abin da nake so da ku, wallahi ba za 'yan sanda ba su a cikin wannan harkar. Ku faɗa mun ko ina ne a kawo muku kuɗin nan, amma wallahi tallahi ba magana 'yan sanda a ciki. Ni ma na tsame su.
To shikenan, shikenan, abin da za a yi, ka saurare mu, zan sanar da kai abin da ake ciki nan da awa 1.
Amma wallahi idan har ka bari 'yan sanda suka ji
ko suka zo wajen da muke, to wallahi ka sani iyalanka ka shirya yin musu jana'iza, ka dai ji? Na she ka ji ko? Shikenan. Ke? Wannan. Idan na ƙara miki magana na ce ki zo, kika tsaya kina mun rawan sanyi, za ki san abin da zai biyo baya. Tsaya nan. Saki jikinki mana. Kin dai ji yadda muka yi da mahaifinki ko? To mahaifinki yana so ya wasa da rayuwanku. Saki jiki mana. Kashi kike ji ko me? To, shirya, komai zai iya faruwa da ke. Kin ji abin da na faɗa miki? To, yana wasa da rayuwanki.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba. Duniya labari. Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na 'yan uwantaka ba a da kushe. Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, Rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga. Bakin dare da maduhu akan shiga zuga, a tsuguna dige Ba hali na zaɓa. Duniya labari abin faɗa, jituwa.